Mun ta jiran mu ga Spark Slim, so amma ba mu ga Spark Slim ba, sai muka ga Pova Slim daga kamfanin Tecno. Menene wannan waya ya ƙunsa, sannan kuma me abu mai kyau a cikin wannan? Da fari shine ban san kuɗin wannan wayan ba, babu shi a Najeriya, babu shi a Afirka, ba inda aka yi launching nashi sai a wajajen India. Saboda haka babu a Najeriya. Amma muna sa ran wataƙila za a iya kawo shi nan ba da jimawa. Design na wannan waya shi ma slim ne kamar sauran wayoyi da yanzu suke fitowa daga kamfani daban-daban. Da kowa ake ƙoƙari ya yi nashi slim ɗin. Wannan waya ɗauke da Gorilla Glass 7 a gaban shi, sannan kuma yana ɗauke da AMOLED display mai 144 Hz. Yana da nits na brightness na da ya kai 4500, kuma girman display ɗin inci 6.7, display ne da yake da tsayi a gaskiya. Processor da ke kan wannan waya MediaTek ne, Dimensity 6400 processor ne da Tecno suke yawan amfani da shi a kan wayoyinsu. Da gurin saka memory card, sannan kuma yana farawa storage daga 128 gig, sannan kuma akwai mai 256 gig, sannan haka RAM duka akan 8 gig suke zuwa. Kyamarori guda biyu ne a bayan shi, babba daga ciki 50 megapixel kuma wide ne, sannan kuma akwai 2 megapixel. Kuma kyamarar da ke gaban shi 13 megapixel ne na yin selfie. Ga print da ke kan wannan waya optical ne, wanda yake gaban wannan waya ba side mounted ba ne, akan screen yake. Kuma abun mamaki shine wannan waya ɗauke da battery mai girman 5160, ma'ana batir ne babba da ya fi wanda yake kan Samsung Galaxy S25 Edge da kuma wanda yake kan iPhone 17 Air. Kaloli kamar sky blue, fari da kuma baki.